Bismillahir Rahmanir Rahim. Sangartacce, babi na 20. Da ƙyar ya miƙe tsaye yana dafa zuciyar shi yana rintsa ido, kan shi na juyawa. Da ƙyar ya iya lalubo waya ba ma ya gani da kyau, ya lalubo lambar Abba ya kira. Ringing biyu Abba da ke kan dadduma ya gama shafa'i da wutiri ya ɗauka ya ce, "Boy." Da ƙyar ya iya buɗe baki ya ce, "Babs, ka zo." Zambar Abba ya miƙe daga kan dadduma jin yadda muryar shi ke fita da ƙyar tana breaking. Mami da ke kwance ta bi shi da kallon mamaki. A ruɗe ta ce, "Boy, are you okay? Menene? Talk to me, boy. Na ji muryanka wani iri, menene?" Da ƙyar ya ce, "Boss, Bilkis an ban ganta ba. An ɗauki." Tsabagen yadda jikin shi ke rawa ma wayar ta zame ta faɗa a ƙasa wanwars. Abba ya ce, "Boy, boy." Kallon wayar ya ga ta yanke. Mami ta ce, "Menene? Ba yanzu nan ya bar nan ba?" Bayan ya ci kafar Hajiya bai ma tsaya ya auna bifin ta ba fa. Haka Madaru take ce min. Girgiza kai Abba ya ce, "Sako hijab ɗin ki same ni a ƙasa. Boy, ba na tunanin yana cikin lafiya, akwai abin da ke faruwa." Yana maganan yana fita. Mami ta ɗau babbar hijabin ta ta saka ta bi shi a baya. Duk mam suka gani tana ɗingisa tana zuwa sanye da hijabi. Hannunta riƙe da filet. Tana ganin mami da Alhaji ta ce, "Ina za ku haka? Ne da na zo na ɗebi fruit a fridge nawa ya ƙare." Mami ta ce, "Ga Alhaji nan shi nake bi, wai Ayan ba lafiya." A ruɗe big mami ta kalli Abba ta ce, "Me yasa an bai Alhaji? Mu tafi, mu tafi mu gano ɗanmu." Gaba Abba yayi suna biye da shi. Big mom ta kalli mami ta ce, "Ke dai wallahi Allah wadaran hannunki. Ayan bai da lafiya ne shine wai Ayan?" Direba Abba ya kira ya shiga, duk suka shiga aka ja su sai gidan Ayan. Yana yin fakin motar Ayan da suka gani a wajen yasa Abba ya ce ma direba ya fakin, duk suka sassauko. Abba ne ya fara shiga tsakar gidan, ko lura da mai gadi ma bai yi ba. Sai Ayan da ya hango a tsugunne jikin shi na wani irin rawa. Da sauri Abba ya kan shi na, "Boy, boy." Dago shi Abba ya yi kafin fuskar shi. Hannun Abba ya kama gamgam ya riƙe, da kyar ya buɗe baki ya ce, "Pops, ina matata?" Hannun shi Abba ya kama ganin kamar ma baya hayyacin shi. Ya cikin gida da shi yana bin shi lus, mami suka bi su a baya a hankali. Shi kuma direba ya taimaka ma mai gadi ya shigar da shi ɗakin shi ya kwantar da shi yana mai sannu. Zaunar da shi Abba yana kallon jinin da ya ga a stairs, bakin shi na furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Duk mam ta fashe da kuka sosai, ya kalli mami da ta shiru tana kallon Ayan da jikin shi ke wani irin rawa, hancin shi jini na zuba, ce, "Bar ruwa Firdausi mara sanyi." Da sauri mami ta kicin ta ɗauko goran yaba mara sanyi ta buɗe ta miƙa mai. Abba ya karɓa da hannu ɗaya, ɗayan hannun na kan kafaɗar Ayan. Ya kai goran bakin shi yana tofa mai addu'o'i. Kukan da Big Mom ke yi yasa Abba ya daka mata tsawa. Akula ya ce, "Ke, ko ki koma addu'a ko ki shiru." Ya sa ma Ayan goron a baki, tsiyaya mai ruwan da ƙyar ya sha, sannan ya dawo kusa da shi ya zauna ya kwanto da shi ya ɗaura kanshi akan cinyar shi yana ƙara tofa mai addu'a ko jikin shi zai daina rawar. Kafin ya ciro wayar shi daga aljihun, lambar gwamnan Kano ya kira ga baki ɗaya. Ringing biyu gwamna da kanshi ya ɗauka. Abba ya mai explaining abin da yake faruwa. Within 15 good minutes ƙarar motocin police kake ji suna shigowa anguwar. An sace matar ɗati ga Abdulrashid Gwanayi. Ai dole gwamna da kanshi ya turo polisawan. Tun daga waje CP ya fara saka team ɗin shi bincike. Wasu na interrogating mai gadi da ya farfado kafin ya zo da kanshi har bakin ƙofa ya sallama. Mami ta bashi izinin shigowa. Shi da wasu manyan police guda uku suka shigo. Ya tura biyu da ke tare da shi sama bincike, sannan ya zauna kusa da Abba da ke ma'ayan da har lokacin bai dawo daidai addu'a ba. Sai da Abba ya idar sannan ya nisa ya ce, "Alhaji, na ga akwai CCTV camera a compound ɗin." Sai a lokacin ma Abba ya tuna ya ce, "Har da ma falon nan akwai." Aji ya ce, "Ina kwamfuta? To zan zo mu kalla don mu san me ya faru." Da ƙyar ya miƙe sai Abba ya riƙe shi ya ce, "Boy." Gyaɗa ma Abba kai yayi da ƙyar alamun zai iya. Abba ya riƙe shi suka yi sama. IG na biye da su a baya, Mami da Big Mommy ma suka bi su. Wani ɗaki suka je, nan suka tariyo kwamfuta har zuwa daidai inda guns ɗin suka zo suka yi hon. Mai gadi ya fita waje duba, sai gashi ɗaya daga cikin su sanye da masa ya shigo da mai gadi yana dukan shi kafin ya sumar da shi. A buɗe musu gate, bakin van ɗin ya shigo. Posing bidiyon IG ya rubuta plate number motar down, sannan ya danna play suka ci gaba da kallo. Gashi sun shigo sun fito daga motar sun cikin gidan, sun buɗe ƙofa sun shiga falo suka yi upstairs. Da yake babu CCTV camera a sama ba su ga mai ya faru ba, sai dai ihunta da suke ji da lokacin da take kiran ya Ayan. Rinsa idan shi da ƙarfi, wasu hawaye masu bala'in zafi suka zubo mai. Da sauri ya share, sai kuma inda ɗaya daga cikin su ya sa kafa ya tokare mata ciki ta faɗo ta fasa kai. Wani irin dunkula hannu ya zai daki kwamfutan, da sauri IG ya riƙe shi, "Kwantar da hankalinka."
Za mu kama su idan ma kidnappers ne, dan ba su yi kama da 'yan fashi ba. Inda 'yan fashi ne da sata za su yi, in dai har kidnappers ne za su yi connecting ɗinku. So you people should stay alert, za su iya kiran ku kowane lokaci. Yanzu dai one good thing is za mu nemo motar nan tasu ta hanyar plate number nan, ko ma ina motar take a faɗin Kanan nan. Sannan Alhaji ya kalli Abba ya ce, ya kamata yanzu akwai bodyguard da za su dinga kawo ma familin ka, most especially your son. Yanzu dai zan koma office, zan zuba team ɗin na a kowane hanya da expressway na barin garin Kano. Za mu kama su da izinin Allah. One last thing is I need hotonta. Dan nan CCTV footage fuskar ta is not clear sosai, dan mu sa a media in case idan wani ya ganta. Da sauri Abba ya kalle shi ya ce, kana da hotonta wai ka bamu? Sai da ya riƙe hannun Abba sannan ya iya magana. Da ƙyar ya ce, ya fashi. Abba ya kalli CP ya ce, wayar shi ta fashe ɗazu, amma za mu samu hoto, bari ya dawo daidai tukun. Ajiyar zuciya CP ya sauke ya ce, shikenan, we will use this for now. Please take care of him, he does look good. Ya nuna ma Abba ayan sannan ya wuce ya fita daga ɗakin. Da taimakon Abba suka fito. Saboda jirin da yake ji sosai. Suka zauna a falon sama, ya ɗaura kanshi akan kafadar Abba, shi kaɗai ya san yadda yake ji. Abba sai addu'a yake mai jin yadda zuciyar shi ke wani irin rawa. Tashi bi kuma ta yi ta kalli mami da ta yi wani irin tagumi. Daurewa kawai take dan ji take kamar ta ihu. Ta ce, bari na shiga bayan gida. Gida mata kai kawai mami ta iya yi shiru sai tana tunanin abu kamar mafarki. Bilkisu da ɗazu-ɗazun nan tana tare da ita. Da ɗingishi bi kuma mai ta shiga ɗakin da ke kusa da na Bilkisu ta mai da ƙofar ta rufe. Bayi ta shiga shi ba nan ta rufe, sannan ta fito da wayar ta daga zani wacce tuntun ta maida ta silent. Message ɗin Bala ta gani, da sauri ta buɗe. Hajiya, mun ɗauke ta muna warehouse ɗin, sai dai fa Ahmad ya buge ta saboda gardamar da ta so ta mana, kanta ya fashe, har yanzu bata farfado ba. Da sauri Big Mommy ta mai reply. Bala, ba ka ce min gobe zaka je Bauchi ba? Ina so da daddaren nan ku ɗau hanyar Bauchi, ku nemi wani daji a can ku karasa ta kuyar. Saboda yanzu nan za a baza police a ko ina a garin nan, bana son ko gawanta su tsinta a garin nan. Ka tabbatar ba ta numfashi, daga yanda nake ganin yaron nan da zarar ta mutum shi ma rayuwar shi ta kare. Ka tabbatar kun bar garin nan yanzu. Yanzu nan zaka ji alert ɗin kuɗi. Kuɗin aikin ka kuma sai na tabbatar kai komi da kyau sannan zan biya ka miliyan 10. Ku bar garin nan yanzu, a repeat yanzu. Tura mishi 100,000 ta yi sannan ta kashe wayar gaba ɗaya, ta wanke fuskar ta, ta fito daga bayan. Ta dawo ta ɗayan gefen Ayan ta zauna tana tofa mai addu'a tana matsa ƙwallon. A hankali mami ta tashi ta ɗauro alwala ta shiga ɗaya daga cikin ɗakunan ta fara sallah. Bala na ganin tas ɗinta ya kinkime ta yi sa ta a mota, sauran masu ka shiga suka bar gidan. Shigowa ɗakin shi Abba ya ɗauki da kwaf ɗin kofi da mami ta haɗa mai. Yana zaune ya jinginar da kanshi a bangon gado ya lumshe ido. Lokaci ɗaya wani irin wahalallen zazzaɓi ya sauko mai. Zama kusa da shi Abba yayi yana dafa kafadar shi tare da ijiye tea akan beside drawer. A hankali ya ce, boy. Fadawa ya jikin Abba, murya can ƙasa da ke rawa sosai ya ce, Pops, please bring her back. Pops, dan Allah ka ce su dawo min da ita, ko nawa suke so zan ba su. You they shall take me inside. Ba ƙaramin tashi hankalin Abba ya ba, baya son abin da zai taba mai Ayan. Ayan na da mungun rauni akan abin da yake so. Wannan tun yana ƙarami ya san da haka. Wallahi ko ma su waye suka ɗauke Bilkisu sai ya sa hukuma ta musu hukuncin da ya dace da su. Daga kanta ba za su sake marmarin ɗauke wani a rayuwarsu ba. A hankali ya ce, I promise you boy, I promise you. Ko ina ma suka kai ta sai mun nemo ta. Even if it take na hiring private investigator. Na maka alkawari, kar ka damu. Sake kankama Abba ya sosai sai ga hawaye shirin sun zubo. Da ƙyar ya ce, Pops, they hit her, she is hurt, kanta ya fashe. Pops, he dare hit my wife, wallahi sai na ka. Hawaye ya hana shi karasa ya fashe da kuka. A hankali yana shasheka a jikin Abba. Ba ƙaramin damuwa Abba yi ba, rabon da ya ga kukan Ayan tun yana grade 1. Haka ya dinga lallashin shi. Ranar yadda suka ga rana haka suka ga dare. Dan wani irin ciwo ne da mungun zazzaɓi ya rufe Ayan sosai. Ko da gari ya waye baya gani da kyau tsabagen zafin zazzaɓin. Mami ta kira dakta. Wuraren 5 na yamma suka shigo garin Bauchi, sai nan yi tafiya mai nisa kafin su yi fakin a gaban wani daji. Wani babban buhu ɗaya daga cikin su ya ɗauko ya zo inda take kwance kamar matatta. Dan sun ma ɗauka ta mutu ne ya buɗe bakin buhun da kyau. Biyu daga cikin su suka cicciɓe ta suka saka ta a ciki suka kulle bakin buhun. Sannan wanda ke tukin ya fito ya zo ta baya ya buɗe musu. Suka ɗauko ta da sauri suka yi cikin dajin da ita da saurin bala'i. Jogging ɗin da ya saba yi kullum da yamma yanzu ya zo farm house ɗin abban shi hutu, yau ma ya fito yana yi. Sanye yake da singlet ɗin sport mai ruwan toka da dogon wando shi ma mai ruwan toka, kafan shi sanye da bakin sport shoe, sai kan shi a cikin headphone yana jogging abin shi. Tunda idanuwan shi suka sauka akan bakin ban Ya ji bai da natsuwa, barin ma lokacin da ya ga sun fito da wani babban brown sack sun yi cikin dajin da shi. Hakan ya sa ya ji bai yarda da su ba. Laɓewa ya a bayan wani bishiyar har suka fito, duk yana kallon fuskar su kafin ya ga sun shiga cikin van ɗin sun tada sun tafi. Da sauri ya yi cikin dajin daidai ta inda ya ga sun fito, ya sa hannu ya janye headphone ɗin daga kan shi ya mai da wuyar shi, sannan ya ci gaba da tafiya da sauri sauri. Yana shiga dajin da yana kalle kalle, amma bai ga buhun ba har ya giving up, yana shirin ya juya ya ga buhun akan wani babban dutse. Da sauri ya wurin yana addu'a, a hankali ya bismillah, ya daura hannun shi akan buhun yana tattabawa. Jin kamar mutum ya sa ya maza ya kwance daurin bakin buhun, da kafafuwa ya fara jan karo. A hankali hannun shi na rawa ya bismillah ya daura akan face ɗinta kafin ya dan dago ta kan ya zara buhun ga baki ɗaya daga jikinta, ya bi jinin da ya bata a goshinta da kallo. Da sauri ya kamo hannunta yana cikin pulse ɗinta, ganin akwai yasa ya gane da ranta. Da sauri ya cicciɓe ta yana kallon fuskar ta kamar yayi kuka. Ya fita daga dajin da mugun gudu, ba zai ma iya komawa farm house ba, ya ɗauko cab. Hakan ya sa ya tara wani mai mashin ɗin da ke zuwa ya hau kai ya ce ni town hospital. Yana zuwa hospital, wani babban abokin shi mai suna Dr. Aminu ya karɓe ta aka taru a kanta. Kano, ayan fa gashi nan gashi nan ne, kamar zararre kamar lafiyayye, bai da aiki sai sumbatun kiran sunan Bilkisu ko kuma ya ɗau filo ya riƙe yana ma filo magana. Abba yayye da shi su koma gida ya ƙi, ya makale a ɗakin Bilkisu. A nan yake kwana, ya riƙe kayan ta gam ya rungume yana faɗin, "I'm sorry, I'm sorry, please come back." Big Mom daɗi kamar zai kashe ta, har addu'a take Allah sa bakin cikin rashin ta ya sa ya mamu daga baki ɗaya. Yanda da zaran Alhaji shi ma ya mutu ta riƙe dukiyar gamgam. Babu wanda ya taɓa kawo tana da han a bacewar Bilkisu. An jira an jira yan kidnappers sun su kira amma shiru. Yau satin ta biyu a hospital ɗin, kullum guy ɗin da ya kawo ta yake zuwa duba ta. Duk wani kuɗi da aka yi buƙata na treatment ɗin zai biya. Yau ma kamar kullum misalin ƙarfe 5 ya fakin motar shi a parking lot ɗin asibitin. Ya fito yana sanye da farin lallausar yadin da ya haska chocolate fatar shi. Sai uban kamshi yake yi. Ya cikin asibitin yana taku ɗaya yana kada kin motarsa da ya riƙe. Ya yi ofis ɗin Dr. Aminu kai tsaye. Dr. Aminu na ganin shi ya nuna shi da yatsa ya ce, "Kai ko Ahmad sai shegen gayu, babu matan aure, tuzurun banza kawai." Taɓa baki tare da fisge cold bottle water da ke hannun dakta, ya zauna akan kujera sai da ya dan sha ruwan kaɗan sannan ya ja tsaki ya ce, "Saboda ka ɗan yi aure last month ne zaka fara min iskanci? Lalle mu ma Allah ba mu masu son mu." Yi maganin yana shafa ɗan gajeren gemun shi, sannan ya ja wata yar siriruwar tsaki a gaje ya ce, "Ya patient ɗina, har yanzu bata tashi daga coma ba wai?" Gyara zama Dr. Aminu ya ce, "I think rashin tashin ta has something to do with bugowin kanta, but once ta tashi will conduct some special tests a kanta, but let's just wait till then." A hankali ya ce, "Okay," kafin ya miƙe tsaye ɗauke da ruwan goron a hannun shi ya ce, "Bari na duba ta." Ya fita daga ofis ɗin, ɗakin da ya sa a sa ta na mutum ɗaya ya je a hankali ya buɗe ƙofar ya shiga yana kallon ta. Har yanzu tana kwance as usual cikin kayan asibiti da nurses suka saka mata. Bambancin kawai yau babu oxygen ɗin da aka saba sa mata. Kanta nan naɗe da bandeji. Kujera ya ja ya zauna ya ɗan kalle ta na 'yan mintuna kafin ya jingina gorar ruwan da ya ɗauko a jiki, ya tura hannun shi cikin aljihu, ya ciro wayar shi yana daddannawa. Motsin da ya ga bargon da aka lulluɓe ta da shi yayi ne yasa ya tsaya da danna wayar da yake yi. Ya dago kai ya kalli fuskar ta. Motsin da ya ga saman idon tana yi yasa ya dan matso da kujerar. Motsin da ta fara sosai yasa ya magana cikin calm voice ɗin shi ya ce, "Hey, buɗe idonki, you are safe now." Motsi ta cigaba da yi kafin a hankali ta buɗe idonta suna rawa har ta buɗe duka ta sauke su akan fuskar wani mutum da ta gani yana kallanta. Ga murmushi akan fuskar shi. Ɗakin ta da kallo tana jujjuya kai tana wani irin firfir da ido kafin idanuwan ta sauka akan gorar ruwan da ta gani akan jikin shi. Kafin idanuwan ta sauka akan gorar ruwan da ta gani akan jikin shi, da sauri ta yunkura za ta tashi, da sauri ta dafa kanta ta saki wani irin kuka. Da sauri ya dan matso ya ce, "Careful." Da ƙarfin tsiya ta tashi zaune ta fusgo ruwan da ta gani a jikin shi, tana damba da ruwan tana ƙoƙarin buɗewa amma ta kasa. Hakan yasa ya tsaya yana kallon ta. Fashewa ta sake yi sosai da kuka tana dafa kanta da ke mata zafi. A hankali ya mika hannu ya karɓi ruwan za ta fisge, ya girgiza mata kai, ya buɗe murfin ya mika mata. Karɓa ta yi da sauri ta kafa baki. Wani irin mungun kishi take ji. Daidai lokacin aka buɗe ƙofar ɗakin, a firgice ta saki ruwan hannunta ta wani irin ihu da yasa ya kalle ta da sauri. Dan dama ƙofar ya kalla. Sanin eda dakta ko nurse ne za su shigo. Tsalle ta diro daga gadon ta laɓe a bayan shi ta fashe da kuka tana baɓoyewa. Da sauri Dakta Aminu ya karaso da murmushi kan fuskar shi ya ce, "Wow, alhamdulillahi. At last." Yaushe ta farka Aman? Matsawa ya saboda dakta a ganta da kyau ta sake biyo shi ta laɓe a bayan shi.
A hankali ya jiyo hannun shi ɗaya cikin aljihun shi ya nuna Dr. Aminu ya ce, "He is your doctor, zo ki zauna." Ya koma ta wurin gadon da sauri ta sake bin shi, ta tsaya a inda ya tsaya tana kallon fuskar shi. Hakan ya sa ya ma Dr. Aminu kallon irin "What is wrong with her" ɗin nan. Sai na da hannu Dr. Aminu ya mai. Hakan ya sa ya ƙara kwantar da murya ya nuna mata gado. Ya ce, "Sit." Make mai kafaɗa sai hakan ya sa ya zauna a bakin gadon. Da sauri ita ma ta zauna tana kallon fuskar shi. Dan murmushi ya yi mata ya ce, "Suna na Barista Ahmad Muhammad. Ni na ganki lokacin waɗansu sun shigar da ke daji a cikin buhu sun yar. Now I need you to tell me who you are. Sabida mu kira iyayenki su zo su ɗauke ki, ya sunanki?" Tun da yake maganan ta kafe shi da ido, ko motsi ba ta yi. A natsa ya ce, "Ya sunanki?" Nuna kanta ta yi a karo na farko, ta yi magana cikin siririyar muryarta ta ce, "Ni." Gyaɗa mata kai a hankali ta ce, "Ni ma ban sani ba, ya sunana?" Ta riga mai tambayar ita ma tare da tsare shi da ido. Tana kallon fuskar shi. Da sauri ya kalli Dr. Aminu, dan matsowa Dr. Aminu, hakan ya sa ta matsa kusa da Ahmad. Da sauri har tana neman bige shi. Da sauri ya matsa, ganin haka ya sa dakta ya tsaya ba tare da ya ƙaraso ba. Ya kalle ta ya ce, "Faɗa mana waye baban ki to." Da sauri ta nuna Ahmad. Kallon kallo daga Ahmad har Dr. Aminu suka yi. Hakan ya sa dakta ya ce, "Wannan ba shine babanki ba, waye maman ki to?" Sake nuna Ahmad ta yi. A hankali dakta ya kalli Ahmad ya ce, "Mu je ofis," ya gaba. Ahmad ya miƙe tsaye da sauri, ita ma ta miƙe, ya kalle ta ya ce, "Jira ni ina zuwa." Make mai kafaɗa ta kamar yarinya ta fashe da kuka. Da sauri ya kalli Dr. Aminu da ya tsaya ya kalle su ya ce, "Wai me ke damunta ne?" Ajiyar zuciya Dr. Aminu ya sauke ce, "In har abin da nake tunani haka ne, ina ga nin sanadiyar injury n da ta samu akai ya sa ta samu shafewar ƙwaƙwalwa, ma'ana she lost her memory. Sai sa kaga kai da ta fara gani ta sani take yarda da shi. Yanzu you are her everything, kai zaka koya mata sabawa da yarda da mutane for now, kafin mu duba ta musamman treatment za mu ɗaura ta akai." Dan jiyo da kai ya kalle ta na 'yan sakanni yana nazarin abin da dakta ya faɗa. Gashi ta wani laɓe a bayan shi tana wani zazzaro ido. Ya juya yayi ya kalli Dr. Aminu ya ce, "Man, come and examine her please." Ya matsa gefe, da sauri ta sake bin shi kamar za ta shige jikin shi. Hakan yasa ya jiyo da niyyar mata masifa, ganin yadda take kallon shi yasa ya kasa, ya nuna mata bai ta ce, "Sit." Make mai kafada ta kamar za ta yi kuka tana shafa cikinta tana kallon shi. Da sauri ya ɗauke kai ya ce, "Menene?" Da kyar ta ce, "Yunwa." Juye da kai ya kalle ta ya ce, "Sit, let me get food for you." Zama ta ya juya zai yi wajen Dr. Aminu da ke ta kallon su, da gudu ta miƙe ta bishi, hakan yasa ya tsaya tak tare da juyowa. Shagwabe mai fuska ta yi. Dr. Aminu ya ce, "You know something? Sade ta zauna an duba ta tukun." Bai ce mata koyin bai wurin gado. Ya zauna a bakin gadon, da sauri ita ma ta biyo shi. Ta zauna a bakin gadon tana haki. Dr. Aminu ya ɗau stethoscope da ya ijiye akan firij ɗin ɗakin ya maida wuyan shi yana zuwa wurin su. Ihu ta koma kusa da shi sosai ta riƙe mai riga da hannu ɗaya. Tana nuna dakta da hannu ɗaya. A hankali ya sa hannu ya fisge rigar shi da ta riƙe da ƙyar ya ce, "Hey, calm down." Ya mika hannu ya riko Dr. Aminu ya ce, "He is my friend, babu abin da zai miki. Daktan ki ne, so don't be afraid, okay?" Kiɗa mai kai ta yi tana kwalalo ido tana ƙara mammatsowa kusa da shi. Sai da ta riƙe hannun rigar shi gamgam sannan ta bari Dr. Aminu ya dudduba ta tare da cire mata bandejin kanta. Ya canza zuwa plaster ya sa a daidai wurin ciwon. Sannan ya yi mata murmushi ganin yadda take yatsa na fuska. Alamun zafi ya ce, "Wai barista, zaka sha aiki a nan wallahi." Ya ɗau biro yana rubuce-rubuce sannan ya miƙa ma Ahmad. Fuske hannun shi ya miƙe tsaye, da sauri ita ma ta miƙe ta karɓi takardar. Dr. Aminu ya ce, "Za ku iya tafiya da ita, na sallame ku. Memory loss ɗin ne dai, ban da haka brain ɗinta ya bugu. Don haka zaka ga tana abubuwa sai a hankali. Yanzu dai ran Wednesday za ku dawo, ranar ne likitan brain ɗin asibitin nan ke zuwa zai duba ta. Na san zai mata memory loss test saboda ya gane if long time memory loss ko short time ne ta samu. Daga nan sai ya ɗora ta akan medications, insha Allah she will be fine, but you need to take extra care of her gaskiya." Shiru Aman yayi yana kallon shi, ko motsin kirki ya kasa. A hankali Dr. Aminu ya dafa shi, turo baki ta ta sa hannu ta tura hannun Dr. Aminu da ya daura akan kafadar shi. Dukansu a tare suka kalle ta. Turo baki ta tana kallon dakta, sai kuma ta kalli Aman ta washe mai haƙora. Da sauri ya ɗauke kai ya kalli Dr. Aminu. Dr. Aminu ya ce, "I know what you are thinking, amma kar ka damu, duk mai taimako baya taɓewa. Da zaran ta warke sai ka kai ta wajen iyayenta. Kaga yanzu idan ka bar ta, what if mutanen da suka zo kashe ta suka zo suka ƙara sata? Gwara ka tafi da ita can farm house ɗin for now. In ya so ai zaka iya kiran gida can Abuja Ummi ta zo hutu. Na san kuma Abba zai bar ta ta zo. In ya so sai ta taya ka kula da ita. Idan zaka je, sit, you can go now. Buy these drugs for her, ka bata abinci ta ci su kuma, she needs it."
Dan ajiyar zuciya ya sauke, sai kuma ya kalle ta yadda dogayen kitso guda biyun da wata nurse ta mata saboda ciwon da ke kanta ke lilo. Tana kusa da shi ta ƙara washe mai baki. Da sauri ya ɗauke kai ya kalli dakta ya ce, "Ina za mu samu hijabi?" Shiru dakta ya kamar mai tunani, sai can ya ce, "I think ina da hijabin Maryam a office ɗina, bari na ɗauko na kawo muku." Da sauri ya fita, hakan ya sa ta wani irin juyar da kai ta harari ƙofar tana turo baki ta gefen ido. Ya kalle ta, abin ma mamaki ya bashi. Zama ya akan gadon ya ciro wayar shi yana daddannawa. Da sauri ta zauna tana kallon wayar. Hannu ta sa ta fisge wayar, da sauri ya ɗago kai ya kalle ta. Nuna mai wayar ta yi, sai ta ɓoye a baya tana maƙe mai kafaɗa. Abin ma dariya ya ɗan so bashi. Hakan ya sa ya mata murmushin for the first time. Ware ido ta sai kuma ta ijiye wayar akan gado ta miƙe tsaye tana tafa hannu sosai ta ce, "Yay!" Dan girgiza kai ya kawai ya ce, "Funny." Ya ɗau wayar ya maida aljihu. Ana buɗe ƙofa ta dawo kusa da shi ta zauna da gudu. Dakta ne ya shigo ɗakin riƙe da maroon hijab ya mika ma Aman. Ganin yadda take ta murguɗa mai baki, karɓar hijabin yayi ya ce, "Thank you." Ya mika mata hijabin, da sauri ta karɓa tana jijjiga hijabin tana dariya. Kamar tana ta ga kayan wasa. Ganin bata ma san me bai sa ya fusge ya warware ya saka mata. Kallon kanta ta dinga yi tana jajjin hijabin tana ƙoƙarin cirewa. Hakan yasa ya girgiza mata kai ya ce, "No, kar ki cire." Da sauri ta ƙara tambayar shi, "Kar na cire?" Gyaɗa mata kai yayi, ita ma da sauri ta gyaɗa mai kai. Slippers ya bata ta saka. Sannan yayi hanyar fita, dakta na gaba. Da sauri ta bi shi suka fita. A pharmacy ya tsaya ya sai mata maganin, duk tana kusa da shi tana kallon fuskar shi. Sannan suka wuce har wurin mota. Ya buɗe mata ya nuna mata ta shiga. Ta shiga, ya rufe ya zagaya, duk tana bin shi da ido. Sannan ya shigo ya tada motar suka bar asibitin.
Idan ka ji gangami, to tabbas akwai labari. Ina amare, ina uwar gida, kai har ma da 'yan mata masu tasowa. Hakika mata da kwalliya aka samu. Shin kuna so ku ƙara kyau, fata ku tai luwai-luwai, ki zama HRS kamar madubi? To ga dama ta samu. Mun zo muku da sabulu mai suna MB a kan farashi mai sauƙi. Duk macen da ba ta amfani da wannan sabulun mai suna MB, tabbas an bar ta a baya. Domin tabbas MB kankat ne wajen mai da tsohuwa yarinya. Domin yana yaƙar ƙurajen fuska da dattin fuska. Ga wanda kuma suka shafa man da bai karɓe su ba, ya feso musu da ƙuraje ko kuma ya musu tabo. To tabbas idan kuka yi amfani da MB, fatar ku za ta koma luwai-luwai tamkar ta jariri. Sannan kuma sabulunmu baya bleaching. Zai fito muku da ainihin kalar fatar ku ne. Don haka duk wanda ya gwada shi zai ba da labari. Amare da sauran mata, ku yi ƙoƙari ku mallaki naku, don ba ruwanka da zuwa a dirje muku jiki. Yana yaƙar matsalolin fata kamar su pimples, tabo wato spot, nankarwa da ma duka matsalolin da suka shafi fata. Ku yi ƙoƙari ku yi amfani da MB, cikin sati 2 zai share muku hawayenku. Ga masu buƙatar wannan sabulu na MB, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199. Wato 08142800199.